بسم الله الرحمن الرحيم. وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون، قوله الحق، وله الملك يوم ينفخ في الصور، عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
A yau kamar kullum a cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadana, wani wata wanda yake zaɓaɓɓe ne a cikin watanni wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya wa al'umma musulmai da ma wanda ba musulmai ba. Muna gabatar da waɗannan karatuttuka kamar yadda kuma yau ɗin za mu gabatar insha Allah Tabaraka wa Ta'ala. Muna cikin Suratul Yunus, kuma a yau insha Allah Tabaraka wa Ta'ala za mu tashi aya ta 66 daidai cikin Suratul Yunus. Amma gabanin aran mai karanta ta, akwai abin da ɗan adam ya kamata ya fahimta, shine ƙur'ani cike yake da bayanai akan waye Allah. To duk mutum da yake karanta ƙur'ani daga Bakara har Nasi, surori madaniya da kuma surori Makkiya, za ka samu cike suke da bayanin wane ne Allah. Abu na farko da ɗan adam ya kamata ya fahimta shine ya fahimci waye ubangijinsa. To Allah Tabaraka wa Ta'ala yana mana bayani filla filla a cikin Alkur'ani, ya faɗa mana cewa shi waye shi. Waye Allah ya kasu kashi-kashi wajen bayanai. Akwai bayanin Allah ya faɗa maka wani abu da kake buƙata wanda Allah kaɗai ne yake iya mashi. Na biyu, wani abin da Allah ya wanda kai ba ka iya yi, a bai baɗan mamaki wanda in an barka ba ka iya sanin yadda za a yi su faru, amma Allah na samar da su. Sannan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala yana faɗa maka siffofinsa shi wanda shi kaɗai ya kaɗaita da su. Idan ɗan adam ya fahimci waɗannan, to bautar Allah tana yi masa sauƙi a rayuwarsa. Idan mutum bai fahimci Ubangiji ba, to za ka samu ɗan adam baya ɗaukar saɓon Allah wani abu ne babba a wurinsa, don bai ma san Ubangijin da yake bautawa ba. To shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala a Qur'ani yake ta mana bayani filla filla wane ne shi. Da yawa muna karatuttuka na tauhidi, mukan ɗauki wasu kalmomi mu faɗa, kada mukan ɗauki wasu bayanai mu yi bayaninsu, amma wani abin da mafiya akasarin bil'adama yake kuce masa shine ya gama farin waye wannan Allah da ake magana a kansa. Daga lokacin da ka fahimci waye Allah, to ba ka iya ƙaryata manzanni. To Allah Tabaraka wa Ta'ala yana mana bayanin waye shi. Yanzu cikin ayoyin nan da za mu karanta, Allah zai faɗa mana shi waye. Allah Ubangiji ya samu gani. Malam musulmi.
ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
To anan Allah Maɗaukakin sarki da kansa yake mana bayani cewar ala inna lillahi man fi samawati wa man fil ardi. Ku sani na Allah ne duk wanda yake cikin sammai da kuma wanda yake cikin ƙasai, waɗannan na Allah ne. Bi ma'ana na Allah ne a ɓangare na halitta. Allah Tabaraka wa Ta'ala shi kaɗai Ya yi wannan halittar, kan nan babu wanda ya tarayya da Allah wajen wannan halittar. Na biyu, mulki. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya mallaki wa'annan abebaɗan da take cikin sammai da ƙasai. Kan na abin da ake nufi da abin da ke cikin sammai da ƙasai shine duk wani abin da kake iya gani da wanda baka iya gani, in dai ba Allah ba ne, to halittar Allah Tabaraka wa ta'ala ce. Duk abin da ɗan adam yake kallo a duniyarsa da kuma wanda ba ma ya iya kallonsa, halitta ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan na biyu, ƙarƙashin mulkin Ubangiji abin yake. Na uku, tasarrufin juya al'amuran wannan abin yana hannun Allah. To Allah Tabaraka wa ta'ala ne yake mayar da shi kaza, Allah Ubangiji yake ba shi abinci, Allah Tabaraka wa ta'ala ne yake sa wannan abin ke raye. Juya al'amuransa duk yana ƙarƙashin Allah Maɗaukakin sarki. Domin Allah na cewa ala lahul khalqu wal amru. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala da halitta da kuma al'amarin al'umma da dukkanin halittu yana ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan dole ka fahimta cewar shi wannan Allah Tabaraka wa ta'ala da muke ta magana a kansa, Allah duk wani halitta da kake kallo a duniya, Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya halicce su, ba wani Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Don haka a nan ɗan adam yana kuma buƙatar ya fahimta cewar tun da Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya halatta, Allah Maɗaukakin sarki shi yake da mulki, Allah shi yake juya al'amura na dukkanin jama'a. To kuma ya kamata ka fahimci ba wanda ya fi cancanta ka bauta a duniya in ba shi ba. Idan ka riƙi wani Allah Tabaraka wa ta'ala, to sai mu ce ɗan adam ya riƙi wani abin da ba zai kai shi gaci ba. Idan ka riƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, to kuma ka riƙi wanda riƙonsa tsira ne gare ka kai a matsayinka na mutum a duniyarka da kuma a lahirarka. Domin bil'adama har yanzu ya kasa fahimtar Ubangiji kamar inda kafiran dama sun kasa fahimtarsa. Allah yake cewa ma qadarullah haqqa qadari. Shi mutum da kake kallo, musamman su wayannan kafiran da kuma wasu al'ummu irinmu a wannan zamanin, Allah ya ce wa ma qadarullah haqqa qadari, cewa ba mu kaddara Allah haƙiƙanin kaddarawarsa ba, bi ma'ana ba mu fahimci ma waye Ubangiji ba. Shine Allah ya tashi bayani akan waye shi, sai Allah ke cewa wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama. Yace duk duniya da kake kallo gaba ɗayanta damkar Allah ce ranar tashin alkiyama. To sai ka duba kanka, ka duba girman duniya, ka duba wanda zai damƙi duniya a hannun ranar tashin alkiyama, to kai kuma waye kai a duniya? To al'amari na biyu, Allah yake cewa samawat maɗuwiyatun bi yaminihi. Kan nan sammai da kake kallo guda bakwai gaba ɗaya suna nannaɗa a hannun Allah Tabaraka wa ta'ala ranar tashin alkiyama. To wannan shine Allah, amma ɗan adam baya wa Allah wannan kallon. To wannan shine Allah. To kai kuma wane ne kai? Tun da gaba ɗaya duniyar nan damƙar Allah ce a hannunsa. To kuma a duniya akwai ƙidayen mutane kusan biliyan 7 ko fiye da haka a irin ƙidayen mu, ba ƙidaya ta Ubangiji ba, domin Allah bai faɗa mana mutum wanda suke duniyar ba. To waɗannan mutanen da suke duniya, inda suke zaune ma a duniya wani ɗan guri ne ɗan ƙanƙani a cikin duniya. To ya kake kallon mutum biliyan 7 wanda zai riƙe shi a hannunsa? To kai a cikin wannan biliyan 7 ɗaya, in ba dan Allah Allah ba ne, ai sai a ce ma ba za a ganka ba. To amma shi kuma Allah as-sami'u ne, shi kuma Allah al-alimu ne, kuma shi Allah al-basiri ne. Yana ganin ka daidai, yana kuma jin ka daidai, yana kuma sane da al'amuranka akan daidai. Domin wannan shine Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi wannan Allah shi ya halatta duk abin da kake kallo a gaban ka, Allah ne ya halicce shi. Shi yasa duk wani abin duniya da kake ta kallo Allah yake buƙata, Allah baya bukatarsa. Shi ne Allah ke cewa ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah. Ya ku taron mutane, ku kuke buƙata zuwa ga Allah. Amma in dai shi Allah ne, huwa la ganiyu, shi Allah mawadaci ne, baya buƙatar ka. Kenan Allah baya buƙatar ka don rayuwarsa, domin Allah alhayyul qayyum, shi Allah rayayye ne kuma tsaye yake da karan kansa. Amma duk wani bil'adama da ka samu a duniya yana buƙatar wani don rayuwarsa shi.
To amma Allah Tabaraka wa Ta'ala baya buƙatar kowa. To shi yasa Allah bai da mata, kuma shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ba shi da ɗa, dan Allah baya buƙatar waɗannan abubuwan dan rayuwarsa. Amma kai, duk abin da ka mallaka a duniya, akwai wanda yana janye ma sai ka faɗi ƙasa. Duk ƙarfinka, akwai abin da kake dogara da shi a matsayinka na bil'adama. To amma Allah Maɗaukakin Sarki baya dogaro ga kowa, domin shi Allah alƙayyumu ne, yana tsaye ne a karan kansa. To shi kuma wannan Allah shi ne ya halicci jama'a gaba ɗaya. Shi ya halicci duniya, ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, ya halicci duk abin da ka sani wanda ba Allah ba. Mala'ika ko aljani ko kuma wata halittar da kai baka sani ba, domin Allah ce wa ya khuluqu ma la ta'lamun. Allah yana halitta abin da ni da kai ba mu sani ba. Shi yasa wani lokacin a duniya sai a ce an ga wata halittar da ba a saba ganin ta ba, wasu sai su ɗauka sabuwar halitta ce. Shi kuma Allah ya halicci dukkanin komai. Wasu ka sani, wasu kuma har ka bar duniya ba za ka san su ba. Amma wanda ya san su shine Allah, kuma ya san su sani na hakika, sanin da ya musu da iliminsa na shi Allah, ba irin iliminka na mutum ba. Da haka ɗan adam kada ya juna, ba ka buƙatar amma bayanin cewar Allah ne ya halicce ka, don ka san ba zai yiwu kai kanka ba. Abin da yake tattare da jikin bil'adama ya fi ƙarfin a ce ya samu haka kawai. Ba sai an gaya maka ba, ka san akwai Rabbul Izza, Ubangiji na buwaya, wanda ya halicce ka kai. To Allah Tabaraka wa Ta'ala a nan gurin sai yake ce da mu duk abin da ke cikin sammai shine na mutane, na tsuntsaye, na mala'iku, na duk wani abin da ka sani, da ita kanta sama, Allah ya ce nashi, mallakarsa ne shi, ba mallakarka ba. Dan adam bai da komai. Shi yasa duk abin da muke tunƙaho ba mu da komai. To kuma dole dan adam ka yarda da wannan cewar ba ka mallaki komai ba a matsayinka da dan adam. Ba mu da komai, domin Allah da kansa yake faɗa mana dukkaninmu matsiyata ne sai wanda Allah ya wadatar. Da haka ba mu da komai, babu wani abin da ɗan adam ya mallaka wanda yake nashi. Hatta arzikin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce mai sadaka da shi, mai Allah yake cewa? Anfiqu mimma razaqnakum. Allah ya ce ka ciyar daga abin da ni na azurta ka da shi, ba wai daga abin da ka azurta kanka ba. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya san da arzikin na bil adama ne nashi, to in aka ce bayar ba zai bayar ba. Haka ma annabawa da suka zo ba su ma ce dan adam ya kawo dukiyarsu ba. Me suka ce? Wala yas'alkum amwalakum yas'alkumuha fayufikum tabakhalu wa yukhrij adghanakum. Cewa annabawa ma ba su tambaye ku dukiyarku ba, da za su tambaye ku su mai da shi wajabci lalle sai kun bayar, sai ka ga wani irin gurace-gurace da kuma wasu irin kalmomi marasa daɗi sai sun fara fitowa daga cikin zukatanku. To amma Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya halicce ka sai da ya baka duk abin da kake buƙata. Yau babu wani abin da yake jikina wanda ba Allah ba ne yake mallakarsa ba. To mai dan adam yake da shi? Hatta abincin da kake ci, Allah ya faɗa mana a cikin Suratul Dukhan. Allah ya ce wa qaddara fiha aqwataha, sai da Allah ya kaddara wa dan adam abin da zai rayu ya ci a duniya kafin ma a kawo bil adama duniya tukun. Kenan babu wani abin da bil adama ya mallaka, babu komai. Baka mallaki komai ba, baka da kuma komai. Arzikin ma ɗauka ake a baka. Shi yasa lokacin da za a halarci bil adama ana halittarsa a matsiyaci ne, haka yake zuwa duniya. Domin za ka zo duniya baka da wando, za ka zo duniya baka da riga, za ka zo duniya hatta tafiya ma baka iya ba sai an koya maka. Shine kalmar summa nukhrijukum tifla, sai a fitar da bil adama yana dan jariri. Kan nan ka zo duniya sai a maka tufafi, ka fara talauci kafin kuma ka zo ka yi arziki. Duk waɗannan abubuwan da ya same ka a rayuwa, waye ma shi? Allah da ya halicce ka. To abin da ake buƙata shine ka fahimci wannan kai matsayinka da mumuni. To wannan shine Allah. To kuma Allah tabaraka yake cewa da samman da kasai wa man fil ardi, Allah ya ce duk abin da ka gani Allah ne ya halicce shi. Kan nan wa zai faɗa mana ya Allah ya halitta? Babu wanda ya sani. Bil adama da ƙasa aka halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kan nan mu kuma sai aka rinka halittar mu daga jiki nasa ta hanyar fitar da maniyin da ake yi sai a halicce mu. Hawwa'u ita kuma daga haƙarƙarin Annabi Adam Allah ya fitar da ita. Haka aka rinka halittar mu. Babu wanda ya san ya rayu ya kai yanzu, babu wanda zai iya bayanin lokacin da aka yi har ya girma.
Babu wanda ya ga yake kwance ya ji ana jansa yana miƙewa don ya tsawo. Ga baki ɗayan mu kawai muna kallon mu ne 'yan ƙanana, kuma yanzu gashi mun fara tsufa. To duk wannan abubuwan wanda yake maka shi shine Allah ubangijin halittu, ba wani ba. To shine abin da ake buƙata bil adama ya fahimta. To idan ko ka fahimci Allah shi ke da komai, amma kuma kun ji wani hikima ta Ubangiji, Allah hakimin ne kuma al'azizi ne. Shi Allah mabuwayi ne na farko. In ya ga dama zai iya sa ka kai abu don dole, ko kana so ko baka so. Shi yasa Allah alƙaharu ne, yana iya takura ka. Amma kuma duk da haka Allah alhakimu ne, Allah mai hikima ne. Mai hikimar Allah kuma sai a baka dama a matsayinka na bil'adama a ce ka rayu, kuma ka zo kai karan tsaye, ka cutar da kanka, ka cutar da bayan Allah, ka yi wa Allah wasu abubuwan da Allah ya ce kada ka yi, kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙyale ka da hikima irin tashi. To amma halittar bil'adama a duniya, ɗan adam baya zama mai ƙarfi da iko kuma ya zama mai hikima a lokaci guda, bai baya yi. Ɗan adam yana hikima ne kawai da wanda ko ƙarfinsu ya zo ɗaya, ko kuma ya zama cewa wannan mutumin ya fi shi ƙarfi. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi ƙarfin kowa a duniya, amma Allah kuma yana al'amuransa da hikima saboda luɗufi da kuma tausayi irin na Ubangiji. To duk lokacin da ka je gida ka zauna ka rinka tunanin wannan, daga nan ne za ka fahimci waye ake kira Ubangiji. To sai Allah ya ci gaba da mana bayani yake cewar wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi shuraka. Duk waɗanda suke bautar wasu waɗanda ba Allah ba, to abibaɗan da suke bi ba masu tarayya da Allah ba ne. Ma'ana a nan gurin shi ne suna bauta gumaka, a nasu tunanin waɗannan gumakan suna daga cikin waɗanda suka yi tarayya da Allah wajen halatta. Wannan riyawarsu ne Allah yake cewa waɗannan abebaɗan da suke bi ba shuraka a ba ne, ba abebaɗan tarayya ba ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kawai wata irin riyawa ce a zuciyarsu. Allah shi kaɗai ya halittarsa, kuma babu wanda ya taimakawa Allah wajen halitta, babu wanda yake nan lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta, babu wanda ya bawa Allah shawara ya ce a yi ka baki, ba wanda ya ba Allah shawara ya ce a yi ka dogo ko gajere, babu wanda ya ba Allah shawara ya ce a yi ka a Najeriya, babu wanda ya ba Allah shawara ya ce a yi ka inyamuri, bayarabe ko kuma bahaushe. Allah ne a zaɓin kansa shi. To da haka duk abin da ya same ka a rayuwa da kuma halittarka da komai da komai naka, Allah Tabaraka wa ta'ala shi yayi. To kuma Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa sai ya ce da kai ga manzanni ya turo maka, kai musu biyayya. Kuma a matsayinka na bil'adama wai sai ka kasa yi wa waɗannan manzannin biyayya saboda ka kasa fahimtar waye Ubangiji. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala babu kuma abin da ya gagare shi. Idan ya ga dama yanzu sai ya tafiyar da mu. Allah ce in ya sha'a sai ya tafiyar da ku, wa ya ati ne bi qaumin akharin ko bi akharin, sai Allah ya tafiyar da ku ya taho da wasu mutane daban. In Allah ya so muna cikin masallacin nan sai Allah ya ce yanzu baya son mu, waye isa ya hana Allah tafiyar da mu? Idan Allah yanzu ya so ya halaka mu, duk nan gurin akwai wanda ya isa ya hana Allah ya halaka mu. Idan Allah ya so ya talauta mu, duk gurin nan akwai wanda ya isa ya wa kansa arziki. Idan Allah ya tashi sanya mana rashin lafiya, akwai wanda ya isa ya yayi wa kansa. Hasalan Allah ya gwada mana irin wannan magana. Allah yake cewa kalla idza balagati taraqi wa qila man raq wa zanna annahu al-firaq wal tafati saqu bis saqi ila rabbika yawma idhin al-masaq. Allah yake cewa lokacin da rai ta kai makoshi, ye kuwa za a yi in an isa a masa magani. Wannan shine kalmar marraƙin, waye zai wa wani magani? Kana zaune kewaye da al'ummar da suke ƙaunar ka a riya wasu fiye da kowa, amma babu wanda ya isa hana ka mutuwa a ranar. Allah yake cewa zanna annahu al-firaq, lokacin bil adama ya tabbatar zai bar duniya a ranar. Al'umma na kewaye da shi, matansa, ƴaƴansa, abokan arziki, wani lokacin har da iyayensa, likitoci duk irin iliminsu, haka za su kewaya suna kallon ka domin Allah ya ce wa za ka tafi. To mutumin da ya fahimci wannan, ya za a iya saba ubangijin da ya halicce shi?
Shi yasa aka ce ka daina duba ƙanƙantar zunubi, ka duba girman wanda ka saba. Shi ne ka duba Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ya ga dama kana zunubin sai Allah ya halaka ka, idan ya ga dama kuma haka kawai sai ya halaka ka. Waye isa ya ce da Allah dan me? Allah ne ya halicce ka, in ya ce zai ma azaba waye isa ya hana shi? To wannan shine Allah, kuma shi ake buƙatar kai a matsayinka na bil'adama ka sani. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a nan gurin cewar waɗanda suke bautar wasu ba Allah ba, kuma Allah da kansa yake cewa Allah kishi yake yi, da kansa Allah yake faɗa wannan kalmar kishin da Allah ya ce na yi domin kai bil adama a taimaka maka ka gujewa wannan aikin. Ya ce kishi yake Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce ka, amma wajen bauta ka haɗa bautarsa da wani. To shi kuma bauta ba ana nufin kawai gunki ba, a'a, kowane abu zai zama gunki. Za ka iya bautar mutum baka sani ba, ka ɗauki mutum ka kai shi wani irin matsayi wanda Allah bai kai shi ba, ka dinga kwaɗayin wani abu a gurinsa wanda a halittarsa bai isa ya samu maka da wannan abun ba. Ka mika hannu zuwa gare shi kana roƙonsa, to ai baka isa ba. Kamar mutum ne da ya bar duniya ya mutu yake kabari, sai kake roƙonsa ya baka wani abu, yana da ƙarfin baka? Bai da ƙarfin baka, shi yake buƙatar addu'arka, amma kai don da ka masa ruwa sai kuma ka koma kana cewa kai ya taimaka maka. Shi kuma a lokacin abu guda ɗaya yake buƙata, ka ce Allah ya yafe masa zunubansa, kai kuma ka kasa. To za ka iya waye gari kana bautar mutum, za ka iya waye gari kana bautar dabba. Daga cikin wauta shine mutum ya kera gunki ya dawo yana bauta masa. Kai za ka iya waye gari kana bautawa son zuciyarka. Allah tabaraka yake ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin. Allah ce baka kallo mutumin da ya ɗauki son zuciyarsa ta zama ita ce yake bautawa, to sai Allah ya batar da shi a bisa ilimi. Menene ko ka rinka bautar son zuciyarka? Domin Allah ya riga maka bayani karara, in kana so ka shiga aljanna sai ka saba son zuciyarka, ka bi abin da Allah ya umarce ka da shi, shikenan. Ba ma man kafa maqama rabbu wala han nafsa mi fa innal jannata mi hiya ma'awa.
عن الهوى.
Duk mutumin da ya ji tsoron tsayawa gaban ubangijinsa ya kuma danna ransa ya hana ran ta yi son zuciya, sai Allah yake cewa to wannan shi zai shiga aljanna. To daga lokacin da kuma ka zama cewa zuciyarka kake bi matsayinka na bil adama, kuma an samu matsala. To shi yasa a matsayinka na mutum abin da kake buƙata shine ka bi Allah shi kaɗai. Shi bin Allah kawai shi zai tsiratar da kai. Ka bi Allah Tabaraka wa ta'ala, ka yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya, ka bi shi. Me asararka? Ita duniya ma da 'yan karama ce, Allah ya kira ta la'ibun wala'un, wasan yara. Duniyar ɗan lokaci kaɗan, Allah ya kira ta mata'un qalil, ɗan jin daɗi ne ɗan ƙanƙani wanda bai taka kara karya ba. Za mu rayu a cikinta kuma wani lokaci sai ga an nemi mu gaba ɗaya a rasa. Wannan ita ce duniyar. To wasu da suke bautar gumaka suna kallon waɗannan gumakan sun yi tarayya da Allah cikin wani abu. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana yake cewa waɗannan gumakan ba abokan tarayya ba ne, kai wa kanka ƙarya. To kuma babu wauta a duniya shine kai wa kanka mai ƙarya. Kawai ka ƙirƙiri ƙarya kai wa kanka, ka ɗauki abu kana bauta masa ka ce kaza ne, kuma Allah bai ce da kai ba. Ka dubi mutum ka rinka bauta masa kuma Allah bai umarce ka da haka ba. Ka dubi wani bango kana bauta ko wata dabba kana bauta, Allah bai ce da kai haka ba. Ka dubi wani boka kana bautarsa, Allah bai umarce ka ba. Boka ma ya roki Allah ya kawo masa abinci kuma sai Allah ya kawo ka. To an samu matsala, kuma shi ya samu daɗin da yake buƙata, domin kafin ya fito sai da ya ce Allah kawo abinci, kenan shi ba iya samu da kansa abinci, sai kuma Allah ya kawo ka. To shi kenan sai ya maka wayo ya karɓe abubuwan da ya kamata ya karɓe a hannunka, domin ya mai da kai wawa baka da wayo. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shi ne a nan Allah Tabaraka wa ta'ala yake nuna mana cewar duk abin da aka ce yana tarayya da Allah baya yi, shi kaɗai Allah ya halittarsa. Amma menene ya faru? Allah ce yattabi'una illa zanna, abin da suke bi zato ne kawai.
Zato shi kuma zato kashi-kashi ne. Akwai zato wanda yake da amfani, wanda ɗabi'a ce ta bil'adama a kowannen zaton. Akwai kuma zato wanda ake son ka yi shi kai, umarni aka baka aka ce ma ka yi shi. Kannan kuma akwai zato wanda yake shi kuma la yughni min alhaqqi shay'an, wanda baya wadatarwa gaskiya da komai. Daga cikin zato wanda yake ita kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam, shine ɗan adam yakan yi zaton faruwar wani abu a rayuwarsa, ko ya yi zaton ɗaukewar wani abu a rayuwarsa. Wannan kuma halitta ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya ga wasu mutane ce azunnu fulanan wa fulanan la ya'rifani dinin alladhi nahnu fihi. Wani hadisi da Imam Bukhari ya rawaito, ya ce ina tunanin da wani da wani ba su fahimci addinin musuluncin da muke cikin sa ba. To kaga wannan ya ce ina tunani, zaton nake yi. Da aka yi al'amari na kilili na auren dabino, manzala ke cewa inna ma huwa zannun zanantu, wani irin zato ne, fala ta akudu ni bi zan, kar ku kama mana zato. To wannan zato ce ta halatta, wanda a matsayin ka na bil adama in ka ga hadari za ka yi zaton za a yi ruwa ai. Zato ne, ba wai kana da abin nan ba ne. In ka ga mutum da itatuwa a hannunsa, idanunsa jajawur, kuma ya zo ya tuɓe yana zazzara idanu, za ka ce kai, wannan zai iya cutar da ni, sai ka canza hanya. Wannan wani zato ne wanda yake ta halitta ce, bai zan maka haramun ba. Akwai kuma zaton da umarni aka ce kai zaton. Walau la in sami'tumuhu zanna almu'minuna bi anfusihim khaira, kayi wa mutum zaton alheri, shi kuma umarni ne. Duk abin da dan adam ya aikata maka kuma sai ka zaton alheri. Kamar inda wani malami yake faɗa cikin salafin sali, ya ce idan mutum ya aikata maka wani abu mummuna, ya ce faltamis lahu uzra, ka nema masa uzuri. Fa in lam tajid lahu uzran, idan baka samu wani uzuri gare shi ba, fa qul la'alla li akhi uzran la a'lamuhu, ka ce ina jin dan uwana yana da wani uzurin da ni ban san shi ba, da haka mu je kawai, kar ka ɗauke shi da wani gaba. To ana so dan adam kai wa mumuni zaton alheri, wannan kuma umarni ne aka yi maka. To akwai kuma zato na zunubi, shi ne waɗannan mutanen suka aikata, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa inna ba'da zan ism, wani sashen zaton shi kuma zunubi ne irin wannan. Shine inna zanna la yughni min al-haqqi ne shay'a, shi zato baya amfanawa gaskiya da komai. Na biyu, mutum ya zo da kai da wurinka da siffa ta nagarta, kai masa zaton mummunan mutum, to shi ma wannan wani zato ne da shari'a ba ta son sa. Kan nan ka kirkiri abu wanda yake saɓanin ilimi ne a kan zato, kuma ka zo ka ce za ka yi ibada da bauta da shi, ko ka yi wa mutane hukunci da shi, to shi ma wani babi ne na zato wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta dan adam. To shine a wannan bagiran Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi shuraka yattabi'una illa zanna, ba komai suke bi ba sai zato. To shi kuma na zaton shirme ne. Wani irin zato suke yi? Shi da mutum ne zai kirkiri gunki, ya ɗauki gunkinsa zai taimaka masa. To kaga wannan akwai hauka a ciki. Na biyu, mutum ya rinka bauta wani mutum, ya ɗauka wannan mutum wai zai taimaka masa. To mutum ya riga ya mutu, inda zai iya taimaka maka da bai mutu ba. Kai in yana raye, inda zai taimaka maka, yana da ƙarfin taimaka maka, da wasu abubuwa da dama ba su auku a rayuwarka ba. Wannan wani abu ne ma'arufi. Idan ka zo ka ce ka riƙi wane, ka riƙi wane, ka riƙi wane, yanzu in kura ta shigo masallacin nan, a nan gurin za ka san ba mai taimakon ka sai Allah. A ce kura ta shigo ɗaya nan, Allah ya sauke, ba addu'a nake ba, amma kura ta shigo ɗaya nan, kura ta shigo ɗaya nan gurin, in Allah ya yarda sai in mun haɗu a gurare daban-daban sai a fara tambayar ina wani, kowa zai baje a lokaci guda. To mutumin da yake da wannan ɗabi'a shi zai ce da kai akwai wani taimako da zai ma gurin Ubangiji? Taimako ɗaya zai ma gurin Ubangiji, ya maka wa'azi, ya ɗora ka akan hanya na daidai na nagarta, ya tosaya maka, ya kuma yi maka abin na alheri idan ta kama. Shi ma wannan abin da zai maka na alheri, in ya maka zai samu lada ne gurin ubangijinsa. Allah Ubangiji ya samu gane. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa ke cewa yattabi'una illa zan. To waɗanda mutanen zato kawai suke bi, kwalkwalwarsu ce ta ba su tunani. Shi kuma addini ba a bautawa Allah akan zato, sai dai ka bautawa Allah akan ilimi. Ina ganin aka yi haka zai zama haka, ba da shi ake bautar Allah ba. A'a, ilimi ne Wannan tabbas ne abin da Allah yake so ne, to kuma shine ake bauta Allah Tabaraka wa ta'ala da shi. Za mu ji bayanin a cikin baya. Allah tabaraka cewa inhum illa yakhrusun, waɗannan mutanen ba komai suke aikatawa ba. Allah ce sai kirin ƙarya kawai, sun kirkiri ƙarya, sun yi shafci faɗi, suka kuma tsara ta, suke kallon wannan ne zai kai su gaci. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da faɗa muku me zai iya yi wanda kai ba za ka iya ba a matsayinka na mutum, wanda wannan gunkin da kake bauta ba zai iya yi ba, wanda wannan mutumin da kake bauta baya iya yin sa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa:
هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
To a nan Allah madaukakin sarki yake faɗa mana cewa huwa allazi ja'ala lakum al-laila, Allah shi ya sanya muku dare. Yanzu ai da yamma muke, amma Allah tabaraka wa Allah shi ya sanya muku dare. To wannan kuma daren ba a sanya muku shi ba ne kawai don ku rufe idanunku. Allah ya ce akwai dalili, litaskunu fihi, don ku samu nutsuwa a cikin daren ta hanyar kailula, ta hanyar hutawa, ta hanyar kuma bacci, don ku samu sauƙi daga gajiyar da kuka yi da yini. Wanda ya muku daren waye shi? Allah. Idan mutum yana kallon wani ya cancanci a bauta masa ba Allah ba, wannan da ake bautawa ko gunki ne, ya zo da dare irin nashi. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala ce shi kaɗai ne yake sanya muku wannan daren, ba ni ba, ba shi ba, ba kai ba. Wanda ya sanya daren shi ne Allah. Kuma haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci duniyarsa, sai ya sanya mana dare da kuma yini. To shi ma aya ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ke ce haka daren dare ne suke zuwa khilfatan, suna sabawa juna, wannan ya shigo, wannan ya zame. Allah ce naslahu minhu nahara, sai ka tara kuma cikin daren sai a cire yini daga ciki, sai ka fa idahum me mubsirun, sai ka ga dan adam idan sai ya buɗe yana kallo. Yanzu in dare ya kuma sai a samu zulma, sai a samu duhu, duhu ba na cutarwa ba. Daga lokacin da aka samu duhu sai a fito maka da taurari, sai a fito maka da kuma wata, domin ya zama kawa da kuma ado ga idanu. Wanda yake wannan abin sai Allah Rabbul Izza. Kuma tun da aka halarci duniya har yau bata canza ba. Duk abin da ɗan adam zai faɗa, ai Allah ya iya halatta. Kai, tabarakallahu min ahsanal khaliqin, Allah ya iya halitta. Shi yasa halittar Ubangiji har yanzu ba abin da ya lalace a cikin ta har yau. Tun da ka taso ba abin da ya lalace. Wannan ginin ba da lokaci kaɗan in ba a ce da kai yanzu ya zama tsohon yayi ba, za kuma a zo a ce da kai ya lalace, can gurin ya tsage, can ya yi kaza. Wani gurin ma in wanda ya san harkar gini zai ce nan an yi kuskure, can an yi kuskure. Amma Allah ya ce ka kalli saman sa ka gani, hal tara min fudur, wa ya ga wani kuskure na karak a saman? Ku duba ku gani. Su marji albasara karrataini, in kallo ɗaya ka har kallo again. Allah baka wannan damar, duk iya kallon ka kalla ka gani me zai faru. Za ka dawo da idanka khasi'an, wallahi sai dai kai asara, ba abin da za ka gani illa alheri. Saman haka Allah Ubangiji ya gina ta bigere amadin tarawunaha, ba irin ginin mu ba. Ga masallacin nan, ku duba turakun da ke jikinta dan ta tsaya, amma duk girman sama Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa babu wani ginshiƙin da kuke kallo, Allah ne. Kuma haka ake kawo dare a kawo yini, ba ta canza ba. Haka muke shaƙan numfashi kuma mu fitar da mara kyau. Ba a taɓa cewa tun da ka fitar da mara kyau ba wajen shaƙar ka shaƙi mara kyau ɗin ba za ka shaƙe ta ba. Kuma har yau ba a canza ba. La tabdila li khalqillah, wannan halittar Allah babu canji a cikinta. To wannan duk wanda yake maka wannan waye shi? Shine Allah. Shi dai aka ce ka bautawa. To shi ta aka ce kana buƙatar ka san wane ne Ubangiji. To a nan gurin sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya maka cewa shi ya sanya maka dare. Shi Allah shi ya sanya maka dare litaskunu fihi, dan ka samu nutsuwa a ciki. Wan nahara mubsiratan, kuma ya sanya maka yini ya zama ido na gani. Ita kuma dare cike take da duhu, yini kuma cike yake da haske. Kana buƙatar haske da kuma ɗan duhu don ka huta. Haske, Allah ya ce waje annan nahara mai ma'asha, muka sanya shi yinin ya zama inda a lokacin da ake fita a nemi abinci. To wannan abincin da kake nema naka ne? Wannan shi ne tambayar da ɗan adam zai farewa kansa. Abincin da muke fita mu nema naka ne? A fara'aitun ma taharusun a antum tazra'unahu Am nahnu zari'un? Abinda ka shuka, Allah ce kai ka bubbugar da shi ko mu ne? A fara'aitun ma tumnun, hatta maniyin da ka tsarta matarka, a antum takhluqunahu am nahnu khaliqun? Kai ka halicci yaron ko mu ne? Kai hatta ruwan da kake sha, Allah ke cewa a antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun? Kai ka saukar da shi ko mu ne? To duk waɗannan abubuwan wani abu ne da bil adam ya kamata ya lura, ya yi nazari. To da ka fita neman abincin, wani abinci ka je nema? Naka ba naka ba ne. Na waye? Na Allah ne. Domin Allah ne ke cewa khalaqa lakum ma fil ardi ne jami'an. Duk abin da ke doron ƙasa Allah ya halatta, ya ɗauka ya ba mu a matsayin mu na 'yan adam dan a tausaya mana kawai, don Allah na ƙaunar mu, sai aka ɗauki abinci aka ba mu. Kai ko sadaka Allah ya ce kai me ya ce? Ku ba da sadaka, ya ce ku ba shi rance cikin dukiyar fa da ya baka. Shi ya baka kyauta, ba ƙarfin ka ba ne. Ya ce kuma ka ɗauka ka ba shi rance, kuma zai maida maka da ninkin ba ninki, in ji Allah. Amma duk da haka kun san me faru? Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum me Mai yabkhal.
يبخل.
Duk da haka wallahi ruwa kuke, ba za ku bayar ba cikin dukiyar Ubangiji. Amma duk da haka Allah ya ƙyale ku. Amma lokacin da za a tafiyar da bil'adama, lokaci guda ɗaya ne sai ka tarar babu shi kawai. To sai Allah ya tafiyar da shi. Amma kafin wannan Allah ne ta baka dama a matsayinka na bil'adama. Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce da mu inna fi zalika la ayatin liqaumin yasma'un. Cikin wannan abin da muka faɗa muku, Allah ya ce akwai ayoyi liqaumin, ga wasu jama'a waɗanda yake yasma'un, suna saurari. Sauraro kala kala ne. Akwai sauraro wanda na ji ba zan yi aiki da shi ba, wannan wani abu ne mai zaman kansa. Akwai kuma sauraro wanda yake na ji na karɓa, shine ji ne amma na ƙubuli, ka saurara kuma an yi ƙubuli, shine as-sam'u wa ta'a wanda ake mana bayani, ka ji kuma ka yi biyayya. Akwai kuma sami ina me wa asaina, akwai na ji ba zan yi aiki da shi ba. Mafiya akasarin mutane haka suke. Gashi ana karanta ayoyin Allah, gashi ana maka bayani, ka ji ka gane. Waye isa ya ce bai gane Qur'ani ba? Allah ce wala yunabbi'uka mislu mai khabir. Babu wanda ya isa ya baka labari fiye da mai ba da labari. Waye ya isa? Babu wanda ya isa ya baka labari fiye da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ma bayani ka ce baka gane ba, ka gane. To wannan shine bayanin. Abin da yake damun ka kawai ka ki yin aiki da shi ne, amma ka gane, na gane, ka gane. Domin Allah da kansa ya ce kitabun fussilat ayatuhu. Allah ce kaga wannan littafin Qur'ani, ayoyinsa mun yi bayanin sa filla filla, kuma ka ce baka gane ba? Ka gane, na gane, mun gane. To me yake damun mu? Shine mun riki wanda aka ce mu riƙe shi a matsayin maki, sai muka riƙe shi a matsayin mai aboki. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Cewa aka yi ga shaydan can makiyinku ne, ku riƙe shi maki, mu kuma sai muka riƙe shi masoyi. Shine matsalar dan adam a duniya. Duk duniya babu wata aya ta Qur'ani da Allah ya ce a yi gaba da mutum, sai dai ya ce kar ka nuna soyayya ga wani. La tattakhidu aduwwi wa aduwwakum awliya, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah walau kanu aba'ahum. Amma Allah ya ce kayi gaba da wani, shaidan shaidan ne kawai Allah ya ce da kai kaga wannan mutumin maki ne, ka riƙe shi maki. Shi shaidan gaba ake da shi, shirya yaƙi ake da shi, shi shaidan yaƙarsa ake, shaidan baran-baran ake da shi. To amma kuma ka bar shaidan din ya samu tasiri a rayuwarka. To wannan shi ne kuma abin da yake damu. Mun samu shaidan ya yi tasiri, babban tasiri a rayuwarmu. Amma da muka karanta Ƙur'ani mun gane, da malamai suka mana bayanin Alƙur'ani mun gane. Domin Allah ya ce da manzala sallallahu alaihi wasallam wa anzalna ilayka dhikra Litubayyana linnasi ma unzila ilayhi. Allah ce mun saukar maka da wannan Qur'ani dan ka yi wa mutane bayanin abin da aka saukar. Manzo Allah kuma ya mana bayani lokacin hajjatul wada'i, sai da ya sallallahu alaihi wasallama ya faɗa sahabban sai ya ce hal ballagtu, wannan saƙon da aka aiko ni da shi na isar? Suka ce eh, ka isar. Ya ce Allah ka zan mun shaida. Da haka an riga isar da saƙon, yanzu kai ne kuma ka gane, kuma an yi alkawari da kai tun da Allah ya ce alam ahadi ilaikum ya bani adama Allah ta abudu shaitan. Ni da kai dan adam babu alkawari da yarjejeniya da muka yi da kai cewa ba za ka bauta shaitan ba. Mutum ka sani ka kuma sani. To da haka abin da ya kamata mu yi shine mu nisanci shaitan. To amma wayannan bayanan da muka yi, sai Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa ayoyi ne liqaumin, ga wata jama'a, yasma'un, waɗanda suke sauraro. In baka san su ba, Allah ya bayani yake cewa wanda yake au alqasama wa huwa mai shahid, mutumin da yake jefa sauraro kuma yana halarce, ba kawai yana jin sauraro ta shiga ta fita ba, a'a, ya nutsu. Ita kuma sauraro na nutsuwa shine ka saurari bayanin Allah kuma ka yi tunani a kansa. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, waɗanda za su rinka tintintini akan halittar samai da ƙasai. Kana tunani, kana nazari, kana duba al'amura yadda suke. Shi yasa duk tunaninka in dai akan al'amarin Qur'ani ne, ƙarshe sai ka yadda Allah shine Allah, kuma sai ka yadda Allah shi ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai ba ta tsaya iya nan gurin ba, Allah ya ce da kai sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Allah ce wallahi sai mun nuna musu ayoyinmu, za mu nuna musu ayoyinmu fil afaqi, a nan farfajiyar duniya da kake kallo sai ka ga ayoyi da za su tabbatar maka da wani abu. Wa fi anfusihim, a rayuwarka Allah sai ya nuna maka aya da wasu alamu, sai ya bayyana gare ka cewa lallai wannan Qur'ani, wannan addinin, wannan manzo sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Ba ni na faɗa ba, wanda ya faɗi kalmar waye? Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Da haka dukkaninmu ba za mu zo mu ce mu ga ayoyi a rayuwarmu ba. Mun ga ayoyi a rayuwarmu, mun ga abubuwa da dama wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana a matsayinmu na 'yan adam. To ya kamata mu yi dogon nazari, kada mu je mu riski Allah muna da na sani lokacin da ba za ka kawo uzuri ba. Yawma la yanfa'u zalimina ma'aziratuhum wa lahumul la'ana wa lahum su'ud dar. Uzurinka ba zai amfanin komai ba. Babu wani bayanin Allah ka sa abin a'a. A nan duniya za ka iya kawo uzuri, amma a gaban Allah babu uzuri. Allah Ubangiji ya sa mu gane wannan ranar da ake ce ranar kabanga, ran da za ka ɗauki hannu ka ciza, yau mai uddu zalimu mai ala yadayhi, amma duk wannan abin ba zai kai ka ko ina ba. Allah ce zalika yawmut tagabun, ranar kamanga ba za ta maka amfanin komai ba. In kai kukan oho, in kai ihun oho, isbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum. Kada dan adam ya kai wannan gacin a zo a ce da shi ko kai haƙuri ko kai duk ɗaya ne. To amma a yanzu dan adam yana da dama wanda zai iya canza. Shine yanzu mun saurara kuma an ce ayoyi ne liqaumin me yasma'un, ga mutane masu sauraro. Ina fatan duk mutum da yake gurin nan babu kurma, in ma kurma ne kai za a ma bayani da hannu ka gane, domin sai da Allah ya sanya yadda za ka yi ka gane. To kuma yanzu Allah Ubangiji ya sanya maka bayani, Allah Ubangiji ya sa mu gane. A nan za mu dakata shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe za mu tashi aya ta 68 daidai cikin suratul Yunus insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Ga tambayoyi na malam. Na farko yake ce, assalamu alaikum, Allah gafarta malam, me matsayin jan sallan tahajjud da Qur'ani a hannu? Wassalamu alaikum.
To Ibn Hazm cikin Muhalla ya haramta, yana ganin kuskure ne a ja sallar tahajjud da Qur'ani a hannu.
Duk da akwai hadisai da suka nuna ita Aisha radiyallahu anha akwai bawanta wanda yake ja mata sallah daga mushaf, yana riƙe da littafi kan nan, yana riƙe da littafi a kan nan kuma yana mata sallah ɗin. To amma wasu malamai suka ce babu wani bayani da ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi ya umarci a yi sallah da Qur'ani a hannu ana riƙe da shi. Mutane ya kamata su gane, wato ba dole ba ne sai ka soke Qur'ani. Za ka iya jan tahajjudi da alantara kai ba, za ka iya jan tahajjudi da qul ya ayyuhal kafiruna da qul huwallahu ahad da idza jaa nasrullahi wal fatih. To me kuma sai ka ɗauko sauran? Shikenan ka karanta ta. In ka karanta qul huwallahu ita ce ka iya, sai kai ruku'u, kai dogo ruku'u, kai sujada, kai dogo, in ka gaji kai kwanciyar ka. Haka manzo Allah ya gaya wa Maimuna radiyallahu anha da ya ga dogon igiya a masallaci, sai yake ce da ta waye ta ce igiyar nan ta mana cike, kake damu, ki sallah, in kin gaji ki kwanciyar ki, ko ba shikenan ba? Da haka ina kallon ba na karfafawa mutum ya ce in zai tahajjudi ya ce sai ya riƙe Qur'ani. Ibn Hazm da ya hara, amma ban ce da ku haramun ba ne, amma Ibn Hazm cikin Muhalla ɗinsa ya ce bai halatta ba.
Sai shi kuma wannan da turanci ya tambayar malam ya ce, "Assalamu alaikum malam, can somebody perform ablution naked?"
Eh?
Can somebody perform ablution naked?
Naked. Yeah, as long as you are not in the midst of people, maybe you happen to be in your personal toilet, you can perform ablution naked. Or you perform ablution naked in the presence of your wife. Did you get it clear? And you have to be very careful. You should not let certain temptation to also take you away. But there is nothing wrong in performing ablution naked as long as nobody is seeing you. Ko yi da Hausa? Tambaya yake cewar shin ya halatta mutum ya yi alwala tsirara? Na ce in a ɗaki a cikin toilet ɗinsa yake ba kowa, ko daga shi sai matarsa, babu laifi ya alwala tsirara. In kuma da matarsa ne, bi a hankali, don ba maki ana cikin alwala kuma wani abu ya faru, to kun ga an samu matsala. Amma in yana cikin mutane ko za a gan shi, alwala tsirara kuma haramun ne, don kuma a ga ka haramun ne. Allah ya sa mu gani.
Sai wannan yake cewa, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, ni ɗalibi ne, ina karatu a University of Maiduguri, amma ni mutumin Katsina ne kuma ina zama a Abuja. To malam, sakamakon haka rayuwata ta zama wani lokaci ina Abuja, wani lokaci ina Maiduguri, wani lokaci kuma ina Katsina. To malam, ya zan riƙa yin ƙasar, malam?"
Inda za ka ji shawara ta, ba sai ka kasarin ba, dukka ta cika sallah, akalla dai ka huta, tambayar nan ba sai ka yi ba. An gane me nake nufi? Tunda akalla duk mutum da ƙasar ta kama kuma sai ya cika sallah, ai bai laifi ba. Mun yi ittifaki, malamai sun yi ittifaki, in ban da Abu Hanifa da ya ce ƙasar wajiba ce, sai kuma Ibn Hazm ya ce ƙasar wajibi ne. Shi ma Abu Hanifa da ya wajabta yin ƙasar din ya ce in ka yi wato tahiya tsakankanin tsakiya, to shi kenan ba kai laifi ba, babu laifi, domin su a wurinsa tahiya ita ce take gama sallah. Wallahu a'lam. To amma dai abin da wasu malaman suke cewa shine kai a zuciyarka ya kamata ka san ina ne gida. An gane? Ka gane ina ne gida kai a wurinka. Gidan Abuja ne gida tsakaninka da Allah, ko Katsina da kake karatu nan ne ka ji shine gida, ga Maiduguri da kake karatu, ko kuma Katsina shine inda garin da ka taso. Wannan gida kai ka fi kowa sani ina ne gida. Bangaren malaman Malikiya sukan fita akan inda kake da iyali, suka ce inda mutiya inda ya aji iyalinsa shikenan. Amma dai ala ayyi halin kai ka san ina ne gida a wurinka. Ina fata an fahimta. Da haka duk inda ka ji cewa shine gida, shine gida. Daga nan shi inda yake gida ba za ka yi ƙasar a cikin ba, inda kuma ba gida ba ne sai ka ci gaba da yin ne kasaru. In kuma muka dawo kan mazhaban mu ta Malikiya, sai aka ce kada ka wuce ne tafiyar kwana nawa? 4. In ta wuce kwana 4 ka cika. Ni ma zan ce ka cika don a zauna ne lafiya.
Malam, shi kuma wannan tambayar akan naɗa hannun riga ko wando, kafan wando a lokacin da mutum yake sallah, shin ya halatta yin hakan ko kuwa kuskure ne?
Babu wani laifi don ka naɗa hannun riga ko ka naɗa hannun wando, sai dai idan ka ɗauki hakan wani addini. Idan addini ka ɗauka cewa ana naɗa hannun riga a matsayin addini ko a naɗa hannun wando a matsayin addini, to kuma ka zo da wani abin da ba addini ba, to sai mu ce abin da ka aikata wannan laifi ne. Amma ka naɗa hannun riga saboda yanayin rigarka, ka naɗa hannun riga don ka sami iska, ka naɗa hannun kafar wando saboda samun iska, ko kuma kana kallon wandon ka na jan ƙasa sai ka ce bari ka naɗe, wannan abu ne mai kyau.
Amma in kuma ka ɗauka hakan wani addini ne mai zaman kansa, to kuma nan ne kuma za mu ce da kai abin da ka aikata laifi ne.
Sai tambaya ta ƙarshe, ya ce, "Assalamu alaikum malam, an ce zina idan kai da 'yar wani sai an yi da taka. To malam, ko da ka tuba ka bari kwata-kwata, dole sai an rama akan 'yarka ko 'ya'yan naka, ko in Allah ya yafe maka shi kenan ba ramuwa kenan?"
Ita kuma me dami yarka kuma? Me matsalar yarka? In ka yi zina, yarka ce ta zina? Wannan maganganu ne da ake faɗa, amma babu nasi cikakke a kai wanda ya nuna wai in kai zina sai ka yi zina da yarka. In kai zina wuta kai sai ka tuba kawai. In kai zina wuta kai sai ka tuba. In ka tuba kuma Allah zai iya yafe maka. Amma yarka ba ruwanta da zinarka, jikokinka babu ruwansa da zinanka. Zinarka kai kai zina, yarka kuma daban ce. Wannan hadisin da ake karantowa faɗi ne ake, amma bai tabbata daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ina fata an fahimta. Yawwa, amma in kai zina kai kai zina, amma sakamakon zina wuta ne sai in an tuba. In ka tuba sai Allah ya yafe ma, in Allah ya ga dama, dan ni ban sani ba. An gane me nake nufi? Domin shi Allah ba a ma dole ai, ko ba ci aka yafe maka ba? To in ya ga dama fa sai ya yafe, in ya ga dama kuma ba. To ni ba na gurin. Kai dai kawai ka yi ƙoƙari kar ka aka sana, amma babu ruwan yarka a ciki. Allah ya sa mu gane. To ina ganin tambayoyin sun tsaya. Ko kana tambaya ne? Babu ko? To Allah Ubangiji ya kai mu gobe. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.